Allahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da saurare, barkanku da yau. A kaman kullum, kamar yadda aka saba, a kowane lokaci mukan yi ƙoƙarin mu ga mun kawo muku shahararren ɗan dambe ko ɗan kallo ko kuma su masu gudanar da shi ainihin wannan wasa na dambe. To kamar yadda kuka sani, yau cikin ikon Allah muna tare da Aljanin Bahagon Nasarawa. A Aljanin Bahagon Nasarawa, muna maka marhabin lale cikin wannan shiri namu na Sannu da Fama Namijin Duniya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina wa 'yan kallo na, masoya na kudu da gurmaɗa da arewa, fata alkhairi.
Masha Allah. Aljanin Bahagon Nasarawa, na ga dambe, mun ga kalli dambanka wanda aka yi Asabar da Lahadi tsakaninka da Bahagon Ali Kansala, wanda Bahagon Ali Kansala ana ganin ɗaya ne daga cikin jaruman wato da suke cikin Gurmaɗa, wanda yakan ba ma jamawanku matsala sosai. A sai ga shi dambe ya haɗa ka da shi, kun yi turmi ɗaiɗai har uku ranar Asabar babu kisa. Aka zo kuma ranar Lahadi aka kuma maimaitawa, shi ma aka yi turmi ɗaiɗai har uku babu kisa. A Aljanin Bahagon Nasarawa, me ya kawo haka? Ba ku taɓa damba da shi ba ne dama, koko dai damben ne ta zo ta fi ƙarfinka ne, koya aka yi?
Gaskiya ba mu taɓa damba da shi ba. Amma ka san damban da ka rena shi zai zo ya cuta ma, ko ba haka ba? Dama ba mu taɓa damba da shi ba, amma ina da ƙudurin da nake so mu yi damba da shi. 'Yan kallon su ma wannan damban da aka yi sun azama za a buge ni. Dama damban da ka rena shi zai zo ya wahalar da kai.
Na'am. To amma mutane sukan gan suke ce kaman ya fi ƙarfinka ne, shi yasa ka tsorata da shi, ka ƙi tsayawa a yi dambe da kyau yadda ya kamata a biya yan kallo. Duk da dai kuma wasu sun ce lalle damben an yi dambe sosai, wato damben ya ba da ma'ana sosai sosai. Ana ganin kamar damben ya fi ƙarfinka ne, shi yasa ba ka tsayawa a yi abin da ya kamata.
Eh to, mai kallon damban ya je ya dubi damban da an kai da Asabar da Lahadi ya gani. Ai shi ya san, ka san gida ma an baka da wayo ba a san ka. Kawai ni na yi yadda na iya ne, yadda na iya ne na yi gaskiya.
Gaskiya ne. Aljanin Bahagon Nasarawa, wasu sun ce wai kaman saboda baka da jiki ne, jama'anku suna cewa rashin baka da jiki ne sosai shi yasa kake yawan guje-guje a dambe.
Gaskiya.
Menene gaskiyar lamarin? Rashin jikin ne koko dai stamina ce kawai kai irin taka haka haka kake?
Kawai ni haka dambe na take. Kawai ni haka ne dambe na. Ni dambe ko da wa aka haɗa ni, in dai na ba zuciya ta zan yi damben, to zan yi damben. Ko kuma zuciya na bata bani ba, ba zan yi ba. Mutum komin girman shi, in dai kana da wayo to ka wuce sanin shi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Aljanin Bahagon Nasarawa kenan, in na fuskance ka dai, in na fahimce ka, shi wannan Bahagon Alkawoji wannan shine damben ku na farko da shi. Kuma a baya mun gani shi kan shi maƙocinsa, wato ɗan uwansa Bahagon Alkawoji, shi ma kun yi irin wannan da shi ba dare ba rana, wanda shi ma kisa bata samu ba.
Ni abun da ya sa ma na riƙe Bahagon Ali Kawoji a raina, damben da sun kai da ɗan Aliyu, gaskiya damben nan ya ban haushi. Shi ya sa na ce in Allah ya yarda, in dai za a yi yau da gobe sai lillahi, in Allah ya yarda, in dai yana nan ina nan, in dai ina yawo yana yawo, to in Allah ya yarda sai muyi dambe da shi. Kuma na sa wa zuciya ta za muyi dambe da shi.
To yanzu gashi kun yi damben shi ma bai yi kisa ba, kana tunanin gaba za a sake kenan tunda ya daki kan mai gidanka?
Wani ni ko yau ne ma aka haɗa damben ina yi.
Shin Aljanin Bahagon Nasarawa, idan 'yan kallo suna cewa, 'yan kallon Jamus suna cewa ba ka gajiya idan ana dambe. Me sirrin haka?
Kawai zuciya ne, daga Allah ne.
Ba ka gajiya sam, an ce sai a yi turmi nawa baka nuna ka gaza ba ko kaɗan.
Gaskiya ne, zuciya ne.
To kana motsa jiki ne koya?
Gaskiya ina motsa jiki ba wai ƙarami ba gaskiya. Don ko a nan gidan ba kowa ya fi ni yawan motsa jiki ba.
Kaman
Kuma abun zuciya ne.
in na fahimce ka, lokacin da ba lokacin wasa ba kakan fita ka je ka motsa jiki kenan.
Gaskiya tun da asuba ƙarfe 6 na fita, ƙarfe 10 na dawo.
Ok, lalle na fahimce ka, to wannan shine yake taimaka maka sosai kenan.
Gaskiya ne.
Aljanin Bahagon Nasarawa, kai mutumin ina ne?
Gaskiya ni mutumin Kebbi ne.
Amma yanzu gaskiya inda nake da zama Neja.
A Neja kake yanzu da zama da iyayenka baki ɗaya. A aljanin Bahagon Nasarawa, wasu kuma suna maganan kai Bagurmaɗe ne, ga ka ka tsinci kanka a Jamus.
Ni dama tun ina ƙarami na ni bana sha'awar wata ɓangare in dai ba arewa ba. Kuma sanadiyan ma fitowa na arewa, akwai wani na nan ɗan almajirin Balangara, yana biyowa ta area mu kuma ana son shi sosai. Sanadiyan shi ran da na zo ɓangaren arewa.
Ok. Wato in na fahimce ka, tun kana ƙarami kai dai dama sha'awan Jamus kake yi.
Gaskiya.
To kuma ga 'yan uwanka kuma Gurmaɗawa, ka kulla gaba da su ba dare ba rana.
Ai dama in dai an ka haɗu a fili ba wai wani an san juna, amma in dai an ka fito fili
magana ta ƙare.
Magana ta ƙare.
Eh, ba duk wani abin da za a yi, wato sai bayan an tashi dambe ne.
Eh, za a zo a haɗu.
Eh, sai a zauna kuma a yi abin da ya kamata. Bayan an gama wasa kuma sai a koma. So aljanin Bahagon Nasarawa, yanzu ya magana iyali?
Iyali
Ko ba kai aure ba?
Ni ban yi aure ba, amma na fara gini gaskiya yanzu.
Kana gini, wato shine shaidan alaman aure ya kusa kenan. To ina za mu je mu shafa fatiha? Ina za mu je mu shafa fatiha idan Allah ya mana tsawancin rai? Kano za mu tafi ko Kebbi za mu ce ko Neja za mu je ko nan jihar Legas?
A gaskiya ni dai gaskiya a inda nake so a Keti.
A Keti, Katsina?
Gaskiya.
Na'am. In na fahimce ku da yawa yan damben nan suna son zuwa Katsina su yi aure. Duk da dai wa'yansu daga ciki ma wa'yansu ina ganin na ga kamar Dogon Shamsu shi ma ya ce ana sanarwa da aurensa da za a yi shi ma kuma a garin Katsina. Me yake jawo hankalinku haka?
Gaskiya to karan Katsina dai gari ne na 'yan uwa, kuma garin arewata ne gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya garin arewata ne, kuma duk wani ba'are da ya je can ana karrama shi, duk wani abu da yake so ana.
Okay. Damben da ake bugawa, aljanin Bahagon Nasarawa, dambe ake bugawa na naira ɗaiɗai har miliyan 2 a jihar Kano. Wanda duk wanda ya isa yana ji da kansa zaka gan shi a wannan damben. Ya kai ba a same ka a cikin wannan damben ba?
Gaskiya ko da ma kafin a fara damben ma dama ina da damben kuɗi, kuma bai yiwuwa in bar damben kuɗi in tafi can in je in yi damben gasa. Dama za mu yi damben kuɗi da Bahagon Zayyanu a Ibadan. Abin da ya sa kenan ban samu, amma an yi min magana.
Na'am. Da ka taɓo min maganar Bahagon Zayyanu, sai ka tuna min da shi damben da kuka yi na Bahagon Zayyanu a can, wato Ibadan. Yaya wannan damben ya kasance?
Gaskiya damben an yi dambe gaskiya, amma gaskiya bai ji da daɗi ba.
Bai ji da daɗi ba, ya faɗi?
A ba bai faɗi ba, amma dai ya fita cikin 'yan kallo gaskiya.
To ya aka yi?
Turmi ɗaya an kai ya ce ba zai dawo ba, ya ban mun kisa.
Da kansa?
Da kansa.
Wanda ana ganin kuma shi Bahagon Zayyanu shine ƙashin bayan Gurmaɗa.
Gaskiya ne, kuma ka san Ibadan gidan shi ne, har gidan shi na je na cin mai kuma na ci shi da yaƙi. 'Yan Ibadan ɗin ma sun ce an bani sarauta.
Na'am. Wato in na fahimce ka dai kai ka karɓo sarautar da yake da ita kenan.
Ni na karɓo sarautar.
Kai ne sarkin samari yanzu. To ranka ya daɗe, Allah ya taya riƙo. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya. Ai, aljanin Bahagon Nasarawa, ya shi labarin mai gidanka Bahagon Nasarawa?
Gaskiya Bahagon Nasarawa ya daina dambe, ya ma daɗe da daina dambe gaskiya.
Yanzu kana da masaniya ina yake da zama ko kuma kuna gaisawa da shi?
Gaskiya muna yawan gaisawa da shi amma ba sosai ba gaskiya.
To me yasa?
Saboda lambar shi ba wai yawan shiga take ba, kuma aikin mota yake yi, baya shigowa nan, iyakan shi Ibadan ne ya tsaya.
Ya kan shi ba, amma ai kawai yana da labarin yadda ka shahara yanzu a ɓangaren dambe?
Gaskiya yana da labari, dan yana kallon dambe.
Yana kallon damben ka ko? Amma za a so a ce a yi a gan shi yau wata rana ya ziyarci garin Legas don wato ya mara maka baya lokacin da kake buga wasa.
Insha Allahu, insha Allahu zan sa zan kira shi.
To aljanin Bahagon Nasarawa, a shi Bahagon Nasarawa bayan kai yana da wani yaro daban koko ne kai kaɗai ne?
Gaskiya babu, da yana da wani shago ana ce mai ɗan dawa Bahagon Nasarawa, amma gaskiya ya daina dambe yanzu.
Shi ma ya daina dambe?
Shi ma aikin mota yake yanzu, ni kaɗai ne a cikin yaran Bahagon Nasarawa.
Ok. To yayi. Aljanin Bahagon Nasarawa, ga shirye-shiryen damben sarauta da ake yi za a fara.
A nan wato a garin Kano da ake malakabi da Jami'ar Dambe. Yaya kake gani, kana daga cikin wanda za su yi participating, ma'ana wanda za su ziyarci wannan wasan su ma su je don su ba da gudunmuwarsu?
Gaskiya in sha Allahu, in sha Gaskiya in sha Allahu zan kai labari.
Za ka kai labari? Ya maganar Dambe Warriors kuma da ake fafatawa da an ga wannan shine karanka na farko da ka shiga, kuma Allah da ikonsa ka samu nasara har ka yi winning. Ya maganan gaba, dambanka na gaba na Warriors, wanne alkawari za ka yi ko albishir za ka yi ma 'yan kallon ku na Jamus?
Albishirin da zan yi wa 'yan kallo na, ka san ma dama mun yi dambe da Bahagon Zayyanu a Katsina.
Eh.
An na yi wani magana na ce ba haka na so a yi damben ba, kisa na zo, amma tun da wannan ya zo dama daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Damben daga Allah ne. In Allah ya ba za ka faɗi ba, ba za ka faɗi ba. Amma ni gaskiya ba haka na so ba. Amma wannan damben da za a zo na gaban nan in sha Allahu, daraja Annabi, masoya na kudu da Gurmaɗa da Arewa ina so su taimaka mun da addu'a, su ci gaba da addu'a. Duk wani wasa da za a yi Allah ya yarda zan yi nasara, zan share musu hawayensu. Allah ya yarda.
Masha Allah. A aljanin Bahagon Nasarawa, masu bibiyan mu da sauraron mu za su so su ji wane ne, wanne ɗan dambe ne, ma'ana wanne ɗan dambe ne in ka cire shi Bahagon Nasarawa, wane ne, wanne ɗan dambe ne wanda ka fi sha'awa ko kake ra'ayi a ɓangaren Jamus, wanda kake ganin shi kai, wato shi kake kwaikwayo kamar duk abin da kake yi a dambe?
Gaskiya babu in ba Allah ya ji kan ɗan shago Zuma sai da wuta kenan. Ɗan shago gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am, wato ɗan shago shine hero naka, shi kake kwaikwayo, shine legend naka.
Amma na biyu kuma shine Autan Mamman, kuma shine shi ma ya ɗauko damben shi.
Ok. Aljanin Bahagon Nasarawa, idan ka cire ɓangaren Jamus, tunda ka faɗi legend guda biyu wanda kake koyi da su, kake so ka zama kamar su, idan ka koma ɓangaren kudu, a ɓangaren kudu wane kake so, wane ne gwaninka?
Gaskiya.
A ce lalle sai ka yi supporting ɗin kai ko da ma ba komai ba, a ce kawai ɓangaren kudu wane ne legend ɗinka kamar yadda ka faɗi wa'yancan guda biyun ko guda ɗaya a ɓangaren kudu?
Gaskiya anya wa zan ce ciki gaskiya Bahagon Ɗan Kanawa.
Bahagon Ɗan Kanawa shine legend ɗinka.
Confirm. Babu.
A ɓangaren Gurmaɗa fa?
Gaskiya a ɓangaren Gurmaɗa to Mai Takwasara ne, kuma gaskiya ina ba shi respect sosai, kuma mai gidana ne. Abun da zai sa ni cikin matsala yakan zo ya bani shawara ya ce ka ga wannan abun ba daidai ba ne ba. Abun gaskiya,
Shi Mai Takwasara. Na'am, wato in na fahimce ka dai Mai Takwasara shi kansa legend ne naka.
gaskiya sosai.
To masu kallon mu da saurare, a nan haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa wato da muka yi tsakaninmu da aljanin Bahagon Nasarawa. Idan Allah ya nuna mana rai da lafiya, wato gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da wani sabon wani shahararren ɗan dambe. Sannan masu kallon mu da sauraron mu, ku walla ku gaya mana a comment section wanne ɗan dambe kuke so mu hira da shi, ko kuma wanne ɗan kallo kuke so mu hira da shi, tsohon ɗan dambe ko sabo ko mai lokaci yanzu. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku shi. Ku huta lafiya. Masha Allah.